Sauraro, assalamu alaikum, barkamu da sake kasancewa da ku a daidai wani lokacin a wani sabon shirinmu na Mazan Jiya. Kamar yadda ku sani dai, shiri ne da muke tattaunawa da mashahuran mutane waɗanda suka yi gwagwarmaya a rayuwarsu, wala a fannin kasuwanci, aikin kamfanonuwa, aikin ɗamara da dai sauran ayyuka da ɗan adam yake gudanarwa a rayuwarsu yau da kullum. Wani lokacin ma shirin yakan tattauna da masu riƙe da masarautun gargajiya, 'yan siyasa, 'yan ƙungiya, domin dai mu ji tarihin rayuwarsu, gwagwarmaya da suka sha kafin su kai ga matsayin da suke riƙe da shi a halin yanzu. Masu kallo da sauraro, shirinmu na wannan mako ya samu zarafin tattaunawa ne da Farfesa Tukur A. Muhammad Baba, wanda shugaba ne na tsangayar ilimin halayyar ɗan adam a jami'ar gwamnatin tarayya da ke birnin Kebbi. Haka zalika yanzu haka shine jami'in yaɗa labarai na ƙungiyar Arewa Consultative Forum. Haka zalika yanzu haka yana riƙe da sarautar ɗan iyan mutum biyu a jihar Taraba. Domin jin tarihin rayuwarsa, gwagwarmaya da ya sha da kuma faɗi tashi da ya sha, sai ku biyo mu tare da ni, Muhammad Suleiman Yobe.
Ku kasance tare da shirinmu na Kallabi a kowane ranar Juma'a da misalin ƙarfe 8 na yamma. Haka kuma za mu sake maimaita muku shirin da misalin ƙarfe 12 na rana a kowane ranar Lahadi.
Masu kallo da sauraro, barkamu da dawowa. Kuma kamar yadda ambata tun da farko, za mu samu ko kuma mun samu zarafin tattaunawa ne da Farfesa Tukur A. Muhammad Baba, wanda shine zai baje mana kolin irin gwagwarmaya rayuwa da ya sha duka dai domin ta zama izina da kuma abin koyi ga matasanmu na arewacin Najeriya. Ranka daɗe, barkanka da shigowa gidan talabijin na Tozali da ke nan babban tarayya Abuja.
Salamu alaikum jama'a, barkamu da warhaka.
Assalamu alaikum salam. To ni da masu kallo da masu sauraro za mu so mu ji tarihinka. Wane ne Farfesa Tukur A. Muhammad Baba?
To, kamar yadda ka faɗa a gabatarwarka, sunana Tukur Muhammad Baba. Ni professor ne na nazarin zamantakewan al'umma, wato sociology. Yanzu zan ce zuwa ƙarshen Oktoba zan ajiye kayan aiki na a jami'ar tarayya da ke birnin Kebbi. Amma ni ne shugaban tsangayan halayen 'yan adam, wato dean a wannan faculty. An haife ni ne a ƙauyen Mutum Biyu, ko kuma in ce garin Mutum Biyu, a jihar Taraba. Kamar wadda mutane suka sani, tana nan kamar kilomita 60 ne daga Jalingo, a hanyar Jalingo zuwa Wukari. Na yi makarantar firamare a Jalingo da Mutum Biyu. Na fara secondary a wani makaranta mai zaman kanta da mission suka kafa mana a Jalingo na shekara 3, sannan kuma da zo da karasa a makarantar Rimi College Kaduna, wadda a lokacin ana kiranta St. John's College Kaduna. Daga nan na tafi Jami'ar Ahmadu Bello, na yi karatun fage, zan ce share fage.
Karatun share fage na shiga
share fage. Sannan na shiga jami'a kuma na yi digiri na farko a fannin nazarin zamantakewan al'umma, wato sociology, wadda ina da manyan malamai da nake tuna su. Babban cikinsu magaba da marigayi Dr. Ibrahim Tahir, babban malami na ne sosai, da kuma irin su Dr. Patrick Wilmot da dai sauransu. Bayan na kammala karatuna, na yi bautar ƙasa a jihar Anambra lokacin, sai aka ɗauke ni aiki a Jami'ar Sokoto lokacin sunanta, wadda da baya ta zama Jami'ar Usmanu Dan Fodiyo. Na fara aiki nan na karantarwa. Wannan shekara da na shiga, zan ce ma cikin mako ɗaya aka tura ni ƙasar Ingila. Na je na yi digiri na biyu. Da taimakon Allah a cikin wata 13 na gama. Na samu na gama, na dawo gida. Na koma wajen aiki na a Jami'ar Usman Dan Fodiyo a Sokoto lokacin, kamar yadda na ce tana Jami'ar Sokoto. Nan ma na yi aiki kamar na shekara 2, sai jami'a ta sake tura ni America, inda nan ma na je na yi shekara 4. Nan ma dai da taimakon Allah na gama digiri na na uku. Sai na dawo na koma wajen aiki na a Jami'ar Sokoto, Jami'ar Usmanu Dan Fodiyo. Nan ma dai ina yi, ina yi, ina yi har na kai muƙamin babban mai karantarwa, wato senior lecturer. Na ɗan ɗauki hutu na shekara guda da na je inda na je na fara aiki na, zan ce, babban darakta mai kula da tsare-tsare na Jami'ar Tarayya Yola.
Wato yanzu ana kiranta Modibbo Adama University. Nan ma na aiki na shekara ɗaya, sai kuma na koma na samu aiki a kamfanin buga kuɗi da muhimman takardu na Lagos, wadda ake kira Nigerian Security Printing and Minting Company. Na fara aiki ne a wajen jami'in bincike na tarawa da nazarin abin tarawa da nazarin bincike muhimman labaru wato a asirce. Ni ne mai bincike. Ni na yi shugabancin wannan sashi na bincike, wadda wannan kuma sashin shi ne yake hulɗa da duk wani jami'o'i na tsaro a ƙasar nan, duk wasu 'yan sanda da dai sauransu. In ka gane abin da nake nufi, ni ne na zama wato mai liaison, wato mai hulɗa da su, abin da ya shafi kamfaninmu, ko sun aiko mu musu wani bincike, ko sun kama wasu takardu da suke tuhuma da sauransu, mu muke nazari sai mu aika musu. Na yi wannan, sannan sai kuma bayan shekara 2 ko 3 sai aka haɗa ni jami'in tsaro gaba ɗaya. Tsaron nan wato muna kiransa security controller. A ƙarƙashina akwai sashuna kaman guda huɗu. Akwai ɗaya dai na tsaro, wato masu rufe ƙofa su buɗe su rufe da sauransu. Akwai kuma abin da muke kira abin nan material, duk wasu muhimman kaya, muhimman kayan aiki da ake ba da wajen buga kuɗi da muhimman takardu a hannunmu suke. Mu muke badawa, in kuma an buga mu muke ansa, mu je mu kulle mu aje, duk wanda ya kamata a bashi. Wanda za a ba babban bankin Najeriya mu basu, wanda za a kai wurare dai mu basu. Na yi wannan shi ma ina jin na wajen shekara 8 ko 10 ina wannan. Sai kuma aka maida ni.
A wace shekara kenan?
Ina jin a 2000, 1200 ko? A 2000.
Shekara ta 2000.
Eh, sai aka maida ni sashin ma buga muhimman takardun. Wato ni na zama general manager mai buga duk muhimman takardu. Ku kuna kiransu kuɗi, mu muna kiransu a lokacin muhimman takardu ne. Na zama jami'in bugawa. Na zauna kuma a nan na yi shekara 2, sai kuma aka sake dawo da ni sashin tsaro na security, wadda kamar yadda na gaya ma sasunan nan guda uku, shi kansa tsaro, shi kansa riƙe kayayyaki da karɓan abin nan, da bincike kuma da har yanzu da nazarin bayanan asiri, kuma ya haɗa da kariya na wuta, na kwanta-kwanta na kamfani, don duk a hannuna suke lokacin. Shi ma na yi har zuwa 2005. Aka samu wasu canje-canje, duka muka ajiye aiki. Da muka ajiye aiki, ina neman abin da zan yi, sai wadda na yi aiki da su jami'a sai suka sa ni a gaba, sai dai na koma jami'a. Ai dama su ba su san abin da ya fi da ni nan ba, kaza kaza dai. Kai dai a hankali sai na koma. Na yi aiki a wajen har zuwa 2014. Sai aka buɗe jami'ar tarayya da ke birnin Kebbi. Nan ma dai shugaban jami'an ɗin, wadda lokacin da muna ƙuruciya na karance shi, sai ya jawo ni ya ce na zo na kafa wannan sashi na tsangayan nazarin zamantakewan al'umma. Kuma ni na ma fara ita sashen nazarin ƙididdiga. Na yi shi kamar na wata 2, muka ɗauki malamai, sannan na bari na koma. Shi ma wannan na yi, na koma ina shugaban jami'in nazarin zamantakewan ɗan adam har na shekara kamar, ina jin shekara kamar 8. Nan ma sai aka kuma naɗa ni, ni ne shugaban duk ma sashuna na zamantakewan ɗan adam. Na zama ni ne shugabansu kamar dean. Shi ma na yi shekara 2 zan ce. Zuwa Oktoba nan zan yi shekara 2, amma kamar yadda na nuna, zuwa wannan ina jin in ka haɗa jimilla dai aiki da na yi na jami'a da na gwamnati, na yi shekara 45.
45.
45. In ma ka haɗa da shi ma aikin gwamnati ne. In ma ka haɗa da hidimar ƙasa da na yi, wato shekara 46 kenan.
To amma cikin shekara 46 nan, kamar yadda na nuna, mu zamaninmu mun yi sa'a sosai, Allah ya taimake mu. Muna makaranta gwamnati ke biya, ba mu da wani matsala. Shi yasa na gaya ma ban yi bakwai guda da shiga jami'a ba aka bani izinin na tafi na ƙaro karatu. Kamar a lokacin ina tunawa, duk cikin kwana 4 aka bani duk kuɗin da nake so na je in biya kuɗin makaranta da kuɗin zamantakewa na. Aka bani tiket, aka ce to maza ka je ka yi karatu. Kaman abin da ya san ce ma Allah ya taimake ni, wato kaman ka tsamo ni ne ka jefa ni a kasuwa haka. Amma sai Allah ya taimake ni, kuma ina da wasu da suka bani shawara: duk abin da kake yi, kar ka ɗauke kanka, kar ka ɗauke idonka akan abin da ya kawo ka nan. Na yi sa'a, a cikin wata 13, duk da ƙuruciya da ake yi, na gama karatuna na dawo. Na ma da na yi shekara 2, to wato aikin jami'a dama yadda yake ga fahimta na, in baka da niyan zama kar ka wuce shekara 3. In kuma ka wuce shekara 3 ɗin nan, ka yi ƙoƙari ka yi digiri na uku, don aikin jami'a in baka da digiri ɗin nan na uku, inda karantarwa kake yi, gaskiya ɓata lokaci ne. Za ka kai wani matakin da kana ji kana gani ba za ka wuce ba sai kana da wannan digiri. Gani da haka da kuma gashi nan ba wai wani abu ba ne, ba sai na tafi na kama kafan kowa ba, ba sai na je na roƙi kowa ba. Ga shi nan za ka tafi, zan tafi, an ɗauke ka makaranta, eh to maza, eh je ka, ga tikiti ga komi. Kuma da zan ma je yin digiri na uku, na tafi da matata, muka je muka yi shekara 4 a America. Kuma shi ɗin ma zan ce Allah ya taimake mu. Akwai abubuwa da yawa da za su iya ɗauke hankalinka inda kana America. Ƙasa ce tumbin giwa take, duk abin da kake so za ka samu. Amma ban cire ido na a wannan ba. Na zauna na yi shekara 4 na gama. Na samu aiki a America, kuma akwai mutane da yawa da jami'ar ta tura mutane duk sun ƙi dawowa. Amma na ɗaya daga cikin wanda lokacin muna ga babu dalilin da zai hana mu dawowa makaranta, dawowa gida. Na ce zan koma gida. Na tuna ma, ina jin ana bi na dala ɗaya ne da ɗari biyar, dala 1,500 ne na kuɗin makaranta da ban biya ba, don lokacin soja sun dawo mulki, abin da namu kasuwancin abin nan ya faɗi, ba iya biya ba. Sai na je na samu matar da take sakataren jami'a, abin nan, sashin masu manyan digiri. Na ce mata zan koma gida. Na ba ta takarduna cewa ko da yake ban biya kuɗi makaranta, a bani takarda cewa na gama. Abin da ya sa ba za su bani takardan abin nan ba shine ban biya kuɗin makaranta ban ce ya wadatar. Na tafi, sai ta ce a kira ni. Na zo, ta ce, "Ah, ni wani irin mutum ne?" Sun ce ban gane ba. Wai ai 'yan Najeriya da yawa in sun gama karatu zuwa wajenta suke yi su ce kar a ba da takardunsu sun gama don su ci gaba da zama a America. Na ce mata ina, ni gida, gida zan koma a abin nan. Kuma na dawo bayan 'yan shekara ɗaya aka samu kuɗin aka aika musu, suka aiko mini da takardata. To a taƙaice abubuwan da na yi. To amma kuma a cikin aiki na yi kwasa-kwasai da yawa. Tun ba ma lokacin da nake jami'in tsaro na ma'aikatar buga kuɗi da muhimman takardu ba. Na yi kwasa-kwasai kamar na yadda ake bincike, yadda ake neman bayani ga mutum da ake tuhuma, wato muna kiransa intelligence da interviewing. Yadda za ka binciki mutum mai laifi da kake tuhuma har ka kai shi ga inda zai baka bayani ba tare da ya sani ba. Da wanda na yi wannan course a America. Na yi kuma kwasoshi na tsare muhimman abubuwa ko na kamfani ko na ƙasa ko na gida, muna kiransa asset protection. Duk wani abu na da yake da muhimmanci ga ɗan adam, yadda ake kare shi, yadda ake riƙe mutuncinsa da sauransu abubuwa. Kuma na yi ma kuma ɗan course na abin da ake kira kare manyan mutane. To amma na yi shi ne ga namu mu kamfanin buga muhimman takardu da sauransu. Na yi waɗannan. To sannan kuma tun ba ma bayan da na gama aiki a kamfanin Buga kuɗi da muhimman takardu, na koma na zama mai nazari ne sosai a gidajen rediyo, talabijin, jaridu da sauransu. Kusan ina jin zai wuya a yi mako 6 baka ji ni ina magana a Voice of America, wato muryan Muryan America, BBC, Deutsche Radio Germany, France, abin nan.
Amurka.
Duk ina yawan abin nan. Kuma shekara 2, 3 da suka wuce da kuma ƙasashen abin nan na watsa labarai a ƙasa kusan duk, tun ba ma zuwan FM radio ba.
Sauran
Za ka ji ni a Vision da dai sauransu.
Da sauransu.
Yanzu haka shekara 2 na jin zuwa 3 da suka wuce a Sokoto inda nake zaune. Ina nazarin yau da kullum, nazarin siyasa da kuma tsaro a gidan rediyo Caliphate abin nan so uku muke yi a mako. Wato wajen nazari ne da faɗakar da jama'a da abin nan ina yin sa kusan so uku.
Al'umma.
Litinin, Laraba da Alhamis. Duk ina wannan. Ina jin ina ce zan yi lissafi. Ina da na bayyana gidan rediyo, talabijin ko menene rediyo Najeriya a channels waye. Ina jin fa gaskiya sun fi so 1,500.
Masha Allahu.
Eh, duk na yi waɗannan.
To ranka daɗe, akwai baɗan batutuwa da kai magana akai. Idan muka kalli tarihin rayuwarka, ta yaya za ka kwatanta irin yadda aka ba ku ilimi a wancan lokaci, lokacin da kake firamare, sakandare, yanayin koyarwa da koyo kenan?
Gaskiya ba ɗaya suke ba. Kuma ina jin abin da ya faru na sha tunani a kai. Mu mun yi namu makarantar ne lokacin gaskiya ba laifi. Ƙuncin rayuwa bai kai ga yanzu ba. Na ɗaya kenan. Na biyu kuma zan ce an shagwaɓa mu. Ba abin da ba mu da shi. Kaman bari in baka labari lokacin da nake jami'ar Ahmadu Bello ta Zaria, har wankin kaya wannan duk mako sai an wanke mana kayanmu.
A wanke muku?
A wanke mu kafin za ka tafi aji ka ɗauki ko ƙwara shida ne ko ƙwara takwas kowane ɗalibi ke da shi mai zama a cikin makaranta. Za ka ɗauki kayanka ka naɗe ka ajiye a ƙofar ɗaki ka yi tafiyarka. Ko ka tafi garinku ko ka je aji ko ka je ina, bayan kwana guda ko kuma bayan kwana 2 za ka zo ka samu an wanke an naɗe ma a leda an ajiye a nan ƙofar ɗakin an tafi.
Ana jira kawai ka zo ka ɗauka.
Ana jira ka zo ka ɗauka. Kuma ba wani rashin tsaro wani zai sace babu ba, ko allura ban taɓa. Don ma shagwaɓanci ba mu cika ba da namu tuhahin ba. Sai dai mu ba da zanin gado da filoli da tawel na makaranta. Amma namu sai mu kai inda muke za mu ɗan ba da kuɗi a wanke mana da kyau. Lokacin muna da wannan lokacin da kwabonka 25 za ka je wajen cin abinci ka ci abinci wani da kusan kwata na kaza. In ka gama cin abinci ga lemu ko ayaba, ga shayi ko kofi duk suna nan abu kusan a drum za ka je ka buɗe ne kawai. Mun samu wannan. To amma kuma wajen karatu mun samu horaswa na wahala sosai. Ba irin yanzu ba ne da kana zaune a ɗaki, kana zaune ko ina duk abin da kake so ga shi a waya. Lokacinmu za ka karanta karatu ne, za ka karanta mujallu, littattafai da sauransu. Zai kasance an baka aiki za ka je library wato ɗakin takardu nazari.
Nazari na.
Za ka zauna wani da ƙarfe 9 har ƙarfe 6. Wani kuma ka zo 12 in ka zauna har sai an rufe. Sai an zo ana ta busa wusur ana kaɗa ƙararrawa cewa za a rufe. Don haka ina jin wannan horo ne da muka samu. Aiki ne da za ka zauna haiƙan ka yi shi ba mai maka babu shagwabancewa. Bari in baka misali. In ka ɗauki a shekara ka ɗauki kwasa-kwasai guda biyar. In ka faɗi guda, guda kawai ka faɗi, za ka dawo ka sake ɗaukan jarabawan nan a wata 3. In ka sake faɗuwa duk shekarar nan sai ka sake shi.
Gaba ɗaya.
Duk kowanne ka ci sai ka sake yin su. Ka ɓatar ne kuma za a baka wannan shekarar ne kawai za ka ƙara. In kuma ka sake yin irin wannan korar ka za a yi.
Gaba ɗaya.
Don haka ina jin mun samu horo sosai na aiki tuƙuru. Horon da ake wa yaro na aiki a gona ba zai zo ya tsaya ne ya kalli gona.
Na.
Dukawa zai yi sosai. To mun samu irin wannan horo. Kuma alhamdulillah gaskiya ina jin ya taimaka. In ka haɗa zuwa lokaci yanzu Ba haka ake ba. Ka gane? Don haka zan ce ma mun ji mun shagwaba, amma kuma gaskiya mun aikatu.
Ya batun kuma
Don haka mun samu duka biyu. Alhamdulillah, ina jin ya taimaka mana sosai a yadda muka fuskanci aiki, hulɗa da jama'a da sauransu.
A wannan course ɗin da kai, ko kuma in ce abin da ka karanta, abin da ya shafi nazarin zamantakewar ɗan adam ɗin nan, dama kan shi kake ra'ayi ka yi, wato sociology, ko kuma dai wani yanayi ne ya canja ma ra'ayi ka zaɓi wannan course ɗin?
Da zan so kar ka tambaye ni wannan tambayan. To amma a'a, ba haka ba. A gaskiya an ba ni dama ne na shiga na yi aikin lauya. To ina da tare da wasu manyan mutane da suka hana ni. Yanzu ina jin ban san dalilin da suka hana ni ba, abin ya daɗe yana min ciwo. Ban yi wannan ba. Sai na koma sashin zamantakewa. A nan ne shi ma bayan shekara ɗaya na so na watsar da shi na koma. To sai marigayi Dr. Ibrahim Tahir sai ya ji labari. Sai ce, "A ai dama yana so ya san wannan wane ne." Da ya ga sakamakon jarabawan mu. Ya kira mu mu biyu, tun ba ni ba, ya ce na zo. Kai ne wa? Na ce masa gani gani gani. Na ga sakamakon jarabawan ka, na yi abin nan, na yi murna sosai da abin nan. Sai ce to amma ba na so, ina so na koma aikin law.
Law.
Ya ce a'a, ba inda za ka je. Wannan za ka yi. Hasali ma in kana so ka yi aikin lauya, ina so sai ka yi wannan, don shi zai baka ginshiki, shi zai baka foundation mai kyau da za ka je ka yi. Ni na ma alkawari in ka zauna ka gama zan tura ka makarantar mu Cambridge a Ingila, ka je ka yi karatun lauya. Kuma na tabbatar ma in ka je, yadda dai nake ganin sakamakon jarabawanka, duk ba mahalukin da ba za ka buge ba. Na ce to shikenan. Na zauna, ya bani goyon baya sosai, kuma ya kira ni ya bani takardu. Na samu hulɗa da shi wadda har gobe ba zan manta ba, don shi wadda ya san Ibrahim Tahir zai gaya maka, in ma ya ce maka yana da kai mutum ne bai za ka ma iya sani ba sai ka haɗu da shi. In ka je ofishinsa, littattafai ne daga ƙasa har sama. Duk wanda ka sa hannu ka ɗauko zai maka bayaninsa, ya ce ai gashi gashi gashi. Don haka ya taimake ni sosai wajen sha'awar aikin university. Kuma na san ga wannan lokacin ko da ba ka son sa, in ya fara magana za ka zauna ka saurare shi. Na ma tunawa wata rana mun je ya zo ba da wani lecture, a yara na ihu, sai ce musu kun ganni nan, a muryata murya ne da Allah ya bawa baiwa, tana da nata microphone, ko kuna son ji na ko ba ku so za ku ji ni.
Na'am.
Ka gane ko? So ina da wannan abin da ya sa. To ko da na gama lokacin Dr. Ibrahim Tahir ya bar jami'a, amma ni ma sai na samu wani irin karatu da kuma ya sake bani sha'awa, na ce zan zauna. Shine na tafi na ƙaro digiri, na yi abin nan haka. To inda dai zan ce Allah yi kai na ma lokacin da nake Lagos na fara karatun lauya na jami'ar Lagos. Na yi kaman wata 3, wata 4, sai na ga cewa ni yadda nake fuskantar aikina da wannan karatun suna, in na ci gaba da wannan karatun aikina ba zan ji daɗi ba, zai ji daɗi ba, zan samu wasu koma baya. Da sai na bari, sai na sa ya hankali na a nawa aikin. So da zuwa lokaci dai na manta da wannan. Eh.
Kamar abin da ya shafi nazarin zamantakewar ɗan adam ɗin nan da halayyarsa da sauransu da kuka karanta, misali kamar me za ka fahimta a game da ɗan adam, ko kuma me za ka iya cewa a game da zamantakewar ɗan adam da ka fahimta, musamman ma mu a arewacin Najeriya?
Wai babban magana, wato shi ɗan adam yana da baiwa fiye da yadda shi kansa ya gane, fiye da yadda mutum zai yi tsammani. Ɗan adam wajen zamantakewarsa da jama'a, abu ne da ya zama dole ya yi hulɗa da jama'a, don shi ke kawo rayuwa mai inganci. Ni da kai muna iya zuwa cikin daji mu zauna mu ƙi hulɗa da komi. To amma sai ya kasance komi mu za mu yi wa kanmu. Mu za mu noma abincinmu ko mu nema, mu za mu dafa, mu za mu gina namu hanya. In ba mu da lafiya, mu za mu zama wa kanmu likita, mu za mu nemi magani, mu za mu yi komi. To amma haka ɗan adam ya fara zamantakewarsa a duniya. Amma sai muka lura cewa in mun haɗa kai da jama'a, mun haɗa kai da 'yan uwa, abin nan inda muke zaune, za mu fi biyan buƙata. Don ni ina wani aiki na karantarwa, wani na aiki na dafta.
Wani na aikin magani. Sai mu haɗa kai. In ina son ɗiya da kuma in ba su tarihi, sai na je na yi aure. Sai mu haɗa kai mu ba yara tarbiyya. In ba mun yi haka ba, da yaro ya da ya mace ta ciki, sai mu yi hanyar mu. Ita tana nan ita da kanta, ita ma ta yi ta sake ɗan. In ya rayu ya rayu, kamar da yadda dabbobi suke. To amma inda Allah ya yi mu, mun fi dabbobi basira, mun fi su abin nan.
Basira na.
Don haka sai muka gane komi kake so ka yi, sai ka haɗa kai da mutane. Duk abin da ka yi, mai kyau da mara kyau, sai ka yi don wani. Inda ni da kai muna zaune, sai ka ga muna magana ne kawai. To amma akwai wadda ya yi waɗannan na'urorin da ke ɗaukan mu, akwai wadda ya so ya kawo kujerar nan, akwai wadda ya yi da sauransu. In ba an yi ɗin ba, ba za mu samu ba. Gina nan akwai wadda ya yi, in ba ya yi ba. Don haka muna abin nan ne, muna hulɗa ne na shuɗe ni shuɗe ka. To shi ɗan adam haka Allah ya yi shi, dole ya kasance yana da hulɗa. Ina da wani, ban san me kuke kiransa da Hausa ba, Hausan nawa ne sai haƙuri, sticker a motata. Har gobe mutane suna tsaye da ni su ce, har ɗalibai, abin da suke kira na da shi kenan. A turance na yi shi: "Without sociology you are on your own." Bayan wannan nazarin zamantakewan ɗan adam, ba ruwanmu da kai. Da yawa da sun zo sun tambayi ina ka samo wannan, na ce wato na zauna ne wani dare ina ta tunani, in wani ya ce mini na bashi bayanin wannan tsangayar, abin nan, halayyar ɗan adam, ta yaya zan bashi bayani? Sai na kawo shi, na ce in ba wannan ba, baka san. So na sa shi a ƙofar ɗakina, sai na ga ko ta ina mutane na sun nuna sha'awa. So da yawa wani malami ya zo ya ce mini yana karantar da yara masu digiri na uku, ya ce da Allah su zo su karanta, su duba abin da na rubuta a ƙofar ɗakina, su masa nazari me yake nufi. To abin da yake nufi, wato shi ɗan adam duk inda ka same shi yana hulɗa da wani, ba mahalukin da zai zauna. Ni da kai ba za mu je mu yi addini ba mun yi abin nan da wani ba.
Zai yiwu ba.
Wato ina nuna shi kaman a musulunci, dole sai ka yi hulɗa da wani, daga mutane biyu zuwa mutane miliyan. Za mu ce ma mutane miliyan 200. Kana hulɗa da mutane miliyan 200? Kana yi. Ya sunan hulɗar naku? Ƙasa Najeriya. In za ka bar ƙasan nan ka je wani ƙasan, dole sai ka tafi da alaman cewa kai ɗan Najeriya ne. Kaga kuma hulɗa ne. Ya kasance akwai aƙalla mutane biyu. Za ka yi aure, ka yi iyali. To iyali ko ku biyu ne, daga kai sai matarka, ko daga ke sai mijinki, ko ku 50 ne. Mutum mai yara 46 da mata huɗu, shi ma menene ake kiransu? Iyali.
Iyali.
Ko kuma ka koma wasu ƙasashen inda mace za ta auri namiji, amma mijin nan da za ta aura, duk wani namiji a gidan mijinta ne. Mace ɗaya tana da maza huɗu, biyar, shida, kowa kuma mijinta ne. Su ba su ma da suna ni ɗan wane ne, sai dai su ce ni ɗan iyalin nan ne. Akwai su a ƙasan Indiya. Na taɓa ganin an yi hira da mata mai irin wannan auren, ga don ina da sha'awan nazarin wannan. Sai mai tambaya ya ce mata a National Geographic, ha, a wasu ƙasashe ga yadda ake, mace tana auren mutum ɗaya ne kawai. Ko da ta yi aure a cikin ɗaya, mutum ne ɗaya tak zai yi hulɗa da ita, zai sadu da ita a kan mijinta. Sai ta yi wa mai tambaya wani tambaya, sai ta ce masa, a tsaya tukuna, abin da kake so ka ce mini, in shi wannan da na aura ya mutu, shikenan? Sai yi shiru, ya ce mata yana jin shikenan. Sai ta ce a a a a, ba na son irin wannan rayuwa, na fi son nawa, duk ma wani abin nan mijina ne, ba wani. Don haka ɗa ba za a ce ɗan wane ba ne, ɗan wane ba ne, sai a ce ɗan wannan iyalin ne. To abin da nake nufi, duk irin wannan, ni da kai za mu ce subhanallah, Allah ya kiyaye. Eh, muna iya faɗan haka. To su ma haka suke faɗa in sun kalli namu, subhanallah, Allah ya kiyaye, da sauransu, kamar yadda na nuna ma. So abin da yake, to shi kuma abin nan, ba wani hulɗa na zamantakewan ɗan adam da baka iya karantawa ta sociology, babu. Aikin lauya ta sociology ya fara. Me ake nufi? Ai aikin lauya yana nufin doka ne da yarjejeniya na zamantakewa. To daga wajenmu ya fara.
Masu kallo da sauraro, kada ku shafa dai shirin Mazan Jiya ne kuke sauraro tare da kallo daga nan gidan talabijin na Tozali da ke nan babban birnin tarayya Abuja. Kuma a daidai wannan lokaci muna tattaunawa ne da Farfesa Tukur A. Muhammad, wato shugaban tsangayar ilimin halayyar ɗan adam a jami'ar gwamnatin tarayya da ke birnin Kebbi a jihar Kebbi. A kazalika yanzu haka yana riƙe da sarautar ɗan iyan mutum biyu a jihar Taraba, kuma yanzu haka shine jami'in yaɗa labarai na ƙungiyar Arewa Consultative Forum. Ku dakace mu, idan muka dawo za mu ci gaba.
Albishirinku masu kallonmu, muna farin cikin sanar da ku cewa za ku iya kallo tare da sauraron labaran Tozali sau biyu a kowane rana. Za ku samu rahotanni daga sassa daban-daban na gida Najeriya, ƙasashen Afirka, labaran duniya, wasanni, kasuwanci, tsaro, siyasa, har ma da labaran nishaɗi. Za ku iya kallon labaranmu na farko da misalin ƙarfe 1:30 na rana zuwa ƙarfe 2 na kowane rana. Haka zalika za ku sake kallon zafafan labaranmu da ɗumi-ɗumi da misalin ƙarfe 9 zuwa 10 na kowane dare. Jin daɗinku shine namu, Tozali TV, idonku a ko'ina.
Masu kallo da sauraro, barkanmu da dawowa, kuma shirin Mazan Jiya ne kuke sauraro tare da kallo daga nan gidan talabijin na Tozali da ke nan babban birnin tarayya Abuja tare da ni Muhammad Suleiman Yobe. Kuma a daidai wannan lokaci muna tattauna ne da Farfesa Tukur A. Muhammad Baba, shugaban tsangayar ilimin halayyar ɗan adam a gwamnati ko kuma in ce a jami'ar gwamnatin tarayya da ke birnin Kebbi a jihar Kebbin. Haka zalika yanzu haka yana riƙe da sarautar ɗan iyan mutum biyu a jihar Taraba, kuma jami'in yaɗa labarai na ƙungiyar Arewa Consultative Forum, wanda ya yi aiki daban-daban. Haka zalika kuma malami ne da ke koyarwa a jami'ar kamar yadda kuka ji. Farfesa, kafin mu je hutun rabin lokaci ka ɗauko bayani, amma akwai abubuwan da suka shafi wannan ƙungiya taku ta Arewa Consultative Forum. Mu fara da farko ma, menene manufar ku na ƙirƙirar ita wannan ƙungiyar farko?
Wato ƙungiyar nan an ƙirƙiro ta ne shekara 24 da suka wuce. Zuwa shekara mai zuwa za mu yi shekara 25. An ƙirƙiro ta ne a bayyane ƙungiya ce ta tuntuɓar juna na mutanen Arewa. In ka cire ta ga Turanci za ka yi ta a Hausa. Ƙungiyar tuntuɓar juna ne da aka yi lokacin da wasu manya-manyanmu, wasu sun shuɗe, wasu suna nan, da suka lura cewa akwai abubuwa da ya faru a ƙasar nan tun ba ma bayan, tun da zuwan mulkin soja na 1966 ya kai har aka yi yaƙin basasa zuwa alif dubu ɗaya da ya ƙare 1070 aka yi, ya kasance an ƙirƙiro jihohi, an ƙirƙiro ƙananan hukumomi da yawa, da abubuwa ne da aka yi a siyasance, da abubuwa na tattalin arziki, da mulki, da shugabanci a ƙasar nan da ya kasance ya yi ta raba kan kawunan mutanen Arewa, da kowa ya ɗauki wani ƙibla daban, da kuma ya kasance faɗace-faɗace da aka yi ta yi, ko bambancin addini, ko bambancin siyasa, ko bambancin ko ƙabilanci da sauransu. Abubuwa sun yi ta faruwa da yake raba kanun mutanen Arewa. Ya kasance ko a siyasance ba mu magana da murya guda. Mun fi kowa kama, wato, abin nan, party,
Jam'iyya kenan.
Jam'iyyoyi da yawa. Mun fi kowa, za ka samu wasu sassan ƙasar nan jam'iyya ɗaya ce tafi. Amma jam'iyyar Arewa za ka samu kowane jam'iyya tana da nata mabiya. To sai kasance mutane, magabata suka lura cewa akwai fa abin da ke kawo barazana ga rayuwarmu a Arewa. Tun ba ma abin da na bambance-bambance, faɗace-faɗace da aka yi ta yi, ko da ma cikin addini guda za ka karanta akwai bambance-bambance da yake kawo faɗa da takaddama da bai yi kyau ba. Sai suka lura cewa to ai abin da ya kamata mu dawo da martaban Arewa, aƙalla dai wajen haɗa kai.
Aƙalla wajen magana da murya guda. Aƙalla wajen yadda cewa waɗannan abubuwa su suka shafe mu, duk bambancinmu, duk bambance-bambance mu, ba za mu bar waɗannan ba. Don yana alaƙa ne da rayuwarmu. Ya kamata a samu ƙungiya da za ta ba wai kowa ya zo cikin ƙungiyar nan ba. A'a, kamar yadda na ce, in za ka fassara, ƙungiyar tuntuɓar juna.
Na'am.
Ko da da wani abu za a samu wani bambance-bambance, ya kasance muna da ƙungiya da za ta zauna ta tuntuɓi juna, a tuna inda muka fito, a yi la'akari da inda muka fuskanta, in ba mun samu matsaya ba da sauransu. Mu yi wannan ƙungiyar da ba ruwanta da ba bambancin addini, ba bambancin ƙabilanci, ba bambancin siyasa da sauransu. Muka lura cewa in jam'iyya ta ci mulki ta ce za ta ajiye asibiti, za ta yi hanya, za ta buɗe kasuwa, za ta yi wani duk abu na ci gaban ɗan adam. In an shimfiɗa waɗannan abubuwa, ba ruwansu da siyasa, ba ruwansu da addini, ba ruwansu da, ba a la'akari da bambance-bambance. So wannan ƙungiyar ta zama mai haɗa kan Arewa ne game da tuna baya, amma a ina muka dosa, ina ya kamata mu je. Wato ƙungiyar nan ta zama ƙungiya ne da za ta dinga nazari a kullum. Ina muka fito, yaya muke da, me ya faru da mu, yanzu ina muke son zuwa, me ya kamata mu yi kafin mu kai mu cimma abin nan
Gaci.
Na wannan abin. Wa ya kamata mu yi wa magana? Ya za mu ba mutane haƙuri? Ya za mu gaya wa 'yan siyasa da gwamnati abin da ya addabi mutanenmu? Ina ya kamata a sa ido da sauransu. Wato ƙungiya ne da za ta ɗauki bambance-bambance, duk bambanci da kake so, amma ba zai hana zamantakewa ba na shuɗe ni in shuɗe ka, ba zai hana zamantakewan kana naka ina nawa ba. Ba zai, kamar mu ɗauko daga Alƙur'ani, ba zai hana zamantakewan lakum dinukum waliyad dini ba. Kana naka ina nawa, amma za mu haɗu kasuwa, za mu haɗu ko ina ba tare da mun yi takaddama ba. In ce a'a, ni ne wane, kai ne wane, kaza kaza da sauransu. Ya za mu to a taƙaice abin da ya sa aka kafa wannan ƙungiya ce.
Ƙungiya ke.
Kuma ina iya gaya ma, lokacin da aka kafa, ƙungiya ce da ta haɗa shugabannin da suka bar aiki na aikin soja, suka bar aiki na gwamnati, wasu 'yan kasuwa ne, sanannun 'yan kasuwa sosai sosai da sauransu. So kana iya cewa, in kana so ka ce, kana iya cewa 'yan boko. Ka gane? To amma a hankali a hankali ƙungiyar nan ta dinga faɗaɗa, ta dinga faɗaɗa. To amma kuma sai aka kai wani lokaci da ta ɗan yi sanyi. Ka gane ko? Ƙungiya ce mai ra'ayin siyasa, ko mu ce ra'ayin mulki, amma ba ta da ɓangaranci a yin haka. Za ta kawo 'yan siyasa ba tare da la'akari da jam'iyyar da suke ba. Za ta kawo masu mulki ba tare da la'akarin a wani jam'iyya aka zaɓe su ba. A'a, shin me kuke wa jama'a? Me ya kamata a yi wa jama'a? Me ke addaban jama'a a yi? Kamar yanzu in ka ɗauki sha'anin tsaro da ya taɓarɓare, yana kusan cewa durƙusar da Arewa a abin nan. Yana habu ana abubuwa da yawa, tafiya, noma, kasuwanci da sauransu. Bambance-bambance na addini da ke kawo faɗa, ya kasance ana ɓata kayan na gwamnati ko wasu abubuwa. Duk wannan abu ne da zai zo ya cuce mu. To ƙudurin jami'a wannan ƙungiya ne cewa ta jawo hankalin jama'a a yi la'akari da abubuwan da yake faruwa.
Ƙungiya.
Sannan mu yi magana da murya guda wajen kiran gwamnati a san yadda aka yi abin. In ka lura shekara ɗaya, kusan zan ce shekara ɗaya da rabi da suka wuce, inda muka duƙufa, muke ba da ƙarfi kenan. Duk abin da ya faru muna fitowa da bayani, Muna cewa gwamnati ga abin da ya faru, ba mu ji daɗinsa ba ko mun ji daɗinsa, ga abin da ya dami jama'a, ga abin da ya kamata a yi da sauransu. Kamar yadda na nuna maka, mu ƙungiya ne mai sha'awar siyasa amma ba tare da ɓangaranci ba.
Kamar misali yanzu ita wannan sabuwar gwamnati ta shigo, ta shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu, ta shigo yau kusan sama da shekara ɗaya, shekara ɗaya da wajen wata 5 haka misali. Akwai matsaloli da arewacin Najeriya take fuskanta da dama. Kun taɓa fuskantar ko zama da shi shugaba ko kuma wasu daga cikin muƙarrabansa, ko kuma wani hanyoyi kuke bi wajen gaya musu cewa fa ga matsalolin da arewa take ciki?
Kwarai da gaske haka ya faru. Tun ma da ake yaƙin neman zaɓe, mun kira duk manya-manyan 'yan takarar nan, duk masu fice cikinsu, shi shugaban ƙasa na yanzu Bola Ahmed Tinubu, tsohon mataimakin shugaban ƙasa Atiku, an kira shi Peter Obi, su zo su gaya mana wani me suke so su yi wa arewa, don me arewa za ta zaɓe su, ba tare da cewa wannan ƙungiya ta ba wannan goyo ba ta goyi bayan wannan ba. Da yawa sun nema a goyi bayan su, muka ce a'a. Ƙungiya ta ce ita tana ita abin da nata ba wai mutum ba ne ko wani jam'iyya abin nan A jam'iyya ba.
Jam'iyya.
A'a, muna so ne mu san me za ka yi wa arewa. Ga matsalolinmu: rashin tsaro, noma, kasuwanci, fatara, rashin zuwa yara makaranta da suka addabe mu. Mu muna so mu ji me kake so, ya za ka fuskanci waɗannan abubuwa.
Me shi Tinubu ya ce muku a wancan lokaci?
Eh, ya yi alkawari, dukkansu kowa ya yi alkawari zai yana da saniya Yana da masaniya akan abubuwan da ya
Masaniya. Akwai magana da kwanakin baya da ta Naja'atu take cewa daman shi shugaba Tinubu bai yi wa 'yan arewa alkawari ba, sannan kuma ba shi ma da wata rubutacciyar yarjejeniya cewa ga ayyukan da zai yi wa. Hakan na nufin kenan misali a cewa ta ba shi da wani tsari ko plan ma a arewacin Najeriya. Hakan na nufin ba gaskiya
Na wannan nata fahimta ne, kuma da yake kasan ita 'yar siyasa ce da abin nan, ba na so na shiga abin da ta ce. Amma muna da takarda da muka ba wa Tinubu da ya je wannan ba da bayani. Muka ce musu, to duk abin da ka ce ga abin da ke addaban arewa, muna da shi a rubuce har yanzu, kuma muna iya rabawa jama'a. Mun ba shi wannan. Bayan ya samu mulki, mun yi ƙoƙari mun gan shi, ina jin a watan Mayu, ya ba mu abin nan fuska, mun je mun same shi a fadarsa da manyan arewa da yawa. Muka same shi, ga abin da ya haɗa mu da gwamnatinka, ga abin da kake da ba mu ji daɗi ba, ga inda aka bar arewa a baya. Shi ma mun ba shi so a rubuce, babban bayani da kuma muka ba shi a taƙaice, duk mun miƙa masa. Muna wajen ya yi alkawari, ya roƙi, ya umarci shi sakataren gwamnati George Akume, ya ce to ka zauna da mutanen nan, ku bi duk abin da suke cewa mu yi wa arewa, mu yi wa arewa, a lissafa yadda zan duba na ce to mun yi kaza, mun yi kaza, wanga ba mu yi ba da sauransu. Wannan kwamiti ta zauna ta ci gaba da nazari tana wannan. Mun yi haka, mun samu zama da shi, ya yi magana. Lokacin da muka ce a to gashi kana yin hanya daga Kalaba zuwa Lagos, mu arewa me za a yi? A nan take ce ai akwai hanya da tuntuni aka ce za a yi ba a yi ba, wadda ta tashi daga Sokoto zuwa Badagry. Na ba da abin nan a yi. So, mun yi wannan magana. So mun ce eh to mun gode, amma mun ci ba mu ƙoshi ba, bai isa ba da sauransu. Da kuma wasu abubuwa lokacin da soja suka jefa bom a Tudun Biri, ai mu muka fara fitowa muka yi magana ga abin da aka yi, abin da bai kamata a yi ba. Kuma ba ga haka ai dukka wani jami'in gwamnatin tarayya ya je Tudun Biri. Lokacin da ƙungiya ta ECOWAS a ƙarƙashin shi Bola Tinubu ta ce za ta kai yaƙi Nijar, mu muka fito muka ce a lambaran aka bai zai faru ba. Wuƙa ka ɗauka za ka soka wa cikinka. Ba turawan mulkin mallaka suka zo suka raba mu da mutanen nan, kuma ko su sun raba ƙasa ne, amma ba su raba hulɗa ba. So da yawa za ka je garuruwa a arewa da suke kan iyaka, za ka ga cewa hanya ce ta raba Najeriya, ta raba Niger, kuma bai hana wannan ya zo ya aure a nan, wannan ya zo nan ya yi noma ba. Ba mai kai wa Niger yaƙi in muna da rai.
Ba za haka ba zai faru ba. Kuma ƙungiyoyi da yawa sun zo sun goyi bayan mu. Ƙungiyoyin haɗa kai, ƙungiyoyin addini da sauransu. Amma ita ƙungiyar Tuntuɓa ta Arewa ita ta fara magana akan wannan sosai da abubuwa da yawa da muka tashi sam duk abin da muka ga zai shafi Arewa mu muke fitowa fili mu magana. Ba so ɗaya ba, ba so biyu ba, mun sha magana cewa in fa ba an yi maganin rashin tsaro nan ba, ba fa yadda ƙasar nan za ta samu ci gaba. Komi ya faru muna fitowa mu yi magana har mu koma baya mu jaddada cewa sai fa an yi. Mun yi maganan cewa a me za mu ce multidimensional poverty, wato a taƙaice fatara fa da ke damun Arewa ta fannin ilimi, ta fannin noma, ta fannin kasuwanci da sauransu. Abin nan halin kunci da mutanen Arewa suka shiga, in ba fa an yi maganin ta ba, kamar dai ana so a ce ne ƙasa biyu muke da shi.
Akwai ɗan
Wasu suna can sama, wasu suna ƙasa.
Akwai 'yan zarge-zarge da al'ummar Najeriya, musamman ma 'yan arewacin Najeriya suke, suna ganin cewa wani lokacin kamar kuna yin abu ne saboda ku ku samu wani abu. Kamar da muka gani a ƙungiyar Arewa Northern Elders, yanda Hakim Baba Ahmad aka ba shi mukami a cikin gwamnatin tarayya, ya tafi ya je na kare muradin arewacin Najeriya. Kamar misali ku akwai bambanci da abin da al'umma suke tunani?
Akwai bambanci. Na ɗaya dai zan gaya ma, duk shi abin da kai wa ɗan adam dole zai yi ƙorafi. Kamar yadda mawaƙi ya ce, an yi duniya da Mamman, an koyi lahira da Mamman, an yi gaza, amma annabi ya yi zama da abokan gaba. Duk yadda ka yi ba za ka samu wannan zargi ba. Ba na so na yi magana a kan wani mukami da wani ya samu. Ai ya ba da bayani dalilin da ya sa ya karɓi mukami, ya nuna cewa gaskiya ne. To amma in ba haka ɗin ba shine a bar abubuwa su yi taɓarɓarewa taɓarɓarewa. To zan bar wannan, shi kansa ya kamata ya zai ba ku bayani. To amma duk ƙorafi da ake samu tun ba ma daga kudu ba, muna da fa bambanci da wani duk ƙungiya. Mu fa ƙungiyarmu ta haɗa addinai ne, ta haɗa ƙabilu da sauransu. Ba haka ake samu ba a kudu maso yamma, ƙungiya ne na ƙabila ɗaya. Ba haka ake samu a ƙungiya ta kudu maso gabas ba, wadda ta haɗa ƙabilun Inyamurai ne kawai, ƙabilun Ibo kawai. Mu namu ta haɗa kowa, wato ƙungiyarmu mu dafa duka ne na mutane. So da yawa ana zargin cewa ɓangaranci ne. Ba ɓangaranci ba ne. Arewa ba za ta iya zama, ba za ta dawwama irin wannan siyasan ba addini, siyasan ƙabilanci da sauransu. Kuma mun ji sosai kowa na maganan cewa ƙungiya ne da aka kafa don mutane su samu mukamai. Ce to na ɗaya dai shi ma ai ba haramu ba ne neman mukami. Ka gane? Yanci ne naka na ɗan ƙasa. Na biyu kuma, a cikin shekara ɗaya da rabi da suka wuce, sai na tambayi jama'a, mutanen ƙungiyar nan nawa suka samu mukami da gwamnati? Ni ba na iya tuna kowa. Ka gane ko? To amma in ma sun yi haka ɗin, ba wai neman mukami ba ne ke da muhimmanci. Ƙudurin da mutum ya kai wannan neman ne yake da nan gizo ke saƙa. Ka gane me ka je yi? Ka je ka yi wa jama'a aiki ne ko yaya? Don in ma mutanen ƙungiyar Tuntuɓa ta nema, ha me bambanci da ɗan siyasa da ke zuwa yana neman ƙuri'a?
Ba bambanci. Amma to ta yaya ƙungiyar
Amma menene a zuciyarka, me kake so ka yi wa jama'a? Mu shine ya fi damun mu.
Amma to ta yaya ƙungiyar ku take samun kuɗaɗe na gudanarwa?
Na guda kusan na daidai akwai wasu abin nan investment zan ce da ta yi.
Kamar hannun jari ta zuzzuba.
Hannun jari da ta zuzzuba na ɗaya kenan. Na biyu kuma jama'a da yawa na taimakawa. Wadda ya ga yana da sha'awa, muna da wani abin da za mu yi, bamu da kuɗi, sai mu ce wane ga abin da muke so mu yi. Muna so mu yi taro. Abin da za a ɗan ba mutane su zo ka taimaka. Mutane na taimakawa. Amma ƙungiyar ba kuɗi take da shi sosai ba. Da can inda aka fito gwamnoni ke taimakonta. To yanzu sun bari. Kusan abin da ya faru sai ya kasance gwamna ya yi alkawari. Amma in ya duba wani abokan hamayyarsa na cikin ƙungiyar nan, sai ya ce ya fasa, da zai yi ba. Ko kuma an yi alkawari za a ba wa ƙungiyar nan, sai ya kasance wani ya zo ko da cikin jam'iyya guda ne, sai ce ai ina faɗa da wane. To.
Tun da shi ya muku alkawari ba na badawa. Duk mun samu wannan kalubalance. Kusan kana iya cewa shine ma babban abin da yake zama ƙalubale ga abubuwan da muke so mu yi. Kullum sai mun san yadda muka yi ba tare da dogaro ga gwamnati ba. Don duk yadda ka dogara ga ɗan siyasa yana mukami, to ya sayi kafa kenan. To bambancin mu kenan.
Mu duba rayuwarka, kana riƙe da sarautar ɗan iyan mutum biyu, ya aka yi ka samu wannan mukami?
To, inda na fito, su suka ga na cancanci a bani wannan mukami, amma ina iya tuna maka ɗaya daga cikin abin da ya sa lokacin an yi wani lokaci da can inda aka fito, ina jin tun zamanin soja muna da banki a garin nan. Al'umma ne masu ɗimbin arziki na noma, kiwo da sauransu. Sai kasance akwai banki na ACB ko? Africa Continental Bank. Banki ne na mutanen kudu maso gabas. Bankin nan ta daƙile, sai kasance garin nan babu banki. Ya kasance 'yan fashi da makami, ba 'yan ta'adda ba, don lokacin babu 'yan fashin da makami sun addabi mutane. Sai muka lura cewa a duk Juma'a ran kasuwa nan suka fi zuwa gidajen mutane. Ko kuma ranar Atinin da safe in 'yan kasuwa attajirai za su kai kuɗi banki a Jalingo kamar kilomita 60, sai a tsare hanya, 'yan fashi da makami. Sai muka lura cewa abin da muke so, muna son banki ne. Kamar yadda na nuna, ƙasa ce mai ɗimbin arzikin noma, kiwo da abin nan na kamun kifi. Muka lura cewa ya kamata mu ma mu samu bankinmu. To, na ɗaya kenan. Na biyu kuma, inda kuma wannan ya fito, duk shekara ina komawa gida mu yi nazari da jama'a a namu ƙungiyar ƙasa, me ya addabe mu, me muke so, wani faɗakarwa za mu yi wa jama'a. Kamar yadda na nuna maka a baya, ina da masaniya iya gwargwado a sha'anin tsaro. Muna gaya wa mutane ga abin da za ku yi, ga yadda za ku yi, ga yadda za ku yi, ga yadda za ku tara bayanai da ku za ku yi aiki da shi, da kuma wadda za a ba wa jami'an tsaro. Da hulɗa da kake yi, in na muka ce wa jama'a, in ma za ka ba da hayan gida, ka tambayi mutum ina ya fito, wani sana'a yake yi, kuɗin nan ya kai banki ya sa da sauransu. Sannan duk wanda zai ɗauki hayan gida, a gaya wa mai anguwa, ya gaya wa dagaci, dagaci ya gaya wa hakimi, hakimi ya je wajen sarki ya faɗa. Sai haka, don haka muka tsara jama'anmu, ko da motanka ne ta tsaya a ƙauyen mu ta yi minti 30, sarki na da labari. Muna bin wannan hanyoyi na gaskiya, na gargajiya. To muna da kuma duk wasu ƙungiya, ƙungiyan kanikawa, ƙungiyan 'yan kasuwa, ƙungiyar masu sayar, duk kowannensu su kuma muka kawo su. In motar ka ta ɓaci, sai mu ce to muna da kanikawa fa, me kake so? Ya zo ya taimaka maka tafi. Muna tara namu bayanai muna amfani da shi. Muka samu haka. Na jagoranci wannan sosai sosai, na abin da jama'a ya kamata su yi da kar su yi da sauransu. Ina iya tunawa akwai lokacin da wasu suka kawo wa wasu malamai kyautar mota suka ajiye suka tafi. Muka haɗa su, ai ba a haka. Mota ba a karɓan kyautan ta haka kawai. Don ba mu sani ba ko kai inda ka saya na sata ne da fashi da makami.
Dole sai an yi bincike.
In 'yan sanda suka fito Lagos suka ji labari motar nan, kana cikin rikici. Sarki ya haɗa jama'a, to kun ji. Kowa ke son ya ba da ya yi shi a bayyane, ko ya je ya nuna mana ina ya fito. Kai da za ka karɓa, ka je ka nuna wa DPO. Wane ya zo ya bani kyautar mota, ga nambanta, ga chassis, kuma ka je kotu ka kawo affidavit rantsuwa na cewa haka ka samu motar nan. Ya taimaka mana ƙwarai da gaske. Ya taimaka wajen faɗakar da jama'a. In mutum ya yi magana, ka saurari me yake faɗa. In wani ya zo ya ce ma sai ka gani, to ka tabbata menene. Mun yi haka, mun yi nasara sosai wajen kama abin nan, ma miyagun mutane da yawa, har ma wanda suka fito daga abin. To a cikin haka shine sarki ya kira ni ya bani wannan Mukami na ɗan iyan mutum biyu.
Mukami na.
Ni kuma kamar yadda nuna ma, ni mutum ne mai son shiga, mai fi son, ina sha'awar na koma ƙauye, ko da na kwana 5 ko na kwana 7, na zauna da mutane da muka taso da su, ko muka yi firamare, ko muka yi wasan ƙasa Da sauransu. Ina da sha'awan wannan. To abin da ya kawo nan, amma ban da sha'awan tsayawa takarar siyasa.
Baka da ita.
Ba ni irin da siyasa da ake yanzu ba ni sha'awa.
To daga ƙarshe, menene kiranka ga al'ummar arewacin Najeriya? Kai ne kakakin ƙungiyar tuntuɓa ta arewacin Najeriya. Menene saƙonka da al'ummar arewacin Najeriya?
Saƙona shine haɗa kai na farko kenan, haɗa kai na biyu, haɗa kai na uku, na ɗaya kenan. Na biyu kuma mu farga, mu tashi tsaye, ana barin mu a baya duk fannin rayuwa, wajen ilimi. Ba fa yadda za mu yi mu ci gaba a ƙasar nan, ba yadda za mu kasance ba mun rako wasu ba ne in fa ba mu yi ilimin nan ba. Duk wadda za a yi mu yi ilimin nan. Na uku, ina kiran gwamnatocinmu, tun ba ma na ƙananan hukumomi da na jiha ba, maƙudan kuɗi da ake aiko wa arewa, ake aiko wa jihohi, yanzu kuma za a rinka aikawa ƙananan hukumomi. Don Allah, don Annabi, mu yi amfani da shi wajen watsa ilimi, wajen samo wa mutane abin masarufi, wajen taimakawa noma. Maimakin a sayi tractor, ina so na ga gwamnatocinmu suna kawo irin abubuwan aiki masu sauƙi wadda muke kira power tillers, wadda zai raga musu kwanciya, zai raga musu sai sun duka. Akwai abubuwa da yawa da muke iya kawowa daga China, daga Taiwan, daga Vietnam. Ba wani abu ba ne, wani irin na'ura ne da manomi kansa zai iya sarrafawa, ba sai wani ƙaton tractor ba da sauransu, don ya taimakawa mutanenmu. Ina kira ga masu kuɗinmu, don Allah a rinka zuba jari a arewa. Ko da ka wani ɗan masana'anta ne mai murza gyaɗa, ko da za ka yi ne wadda zai kawo sauƙi, wadda za a yi abin da na shinkafa ba sai an saya ba. Yanzu yadda muke ɗin nan, wani bincike da na yi da ya nuna akwai abin da a kudu maso gabas da ake kira Abakaliki rice, shinkafa na Abakaliki. Abin da na lura, mutanen kudu maso gabas suke zuwa jihohin Taraba, Adamawa, zuwa jihar Kebbi su sayi shinkafa, sai su tafi da shi, su je su sarrafa shi, su sa a buhuna, su rubuta masa sunan shinkafan Abakaliki. Shin ina masu kuɗinmu da ba za su yi irin wannan ba? Don me zai kasance mu za mu yi? Don haka ina so gwamnatocinmu su dukufa wajen tsara jama'anmu da za su yi wa kansu da kansu, su yi ƙungiyoyi na taimako. In za a sayi taki, a haɗa kuɗi. In za a fitar da kayan abinci a kai kasuwa, duk gari a haɗa, a samu shi mai kuɗin gari, shi zai ɗauka a motarsa a biya shi, a kai a saida a ba kowa. Ba wai gwamnati ta saya da kanta ta yi ba, a'a. Ni ina ɗaya daga cikin wadda ina jin in ka bari gwamnati ta yi yanzu, cin hanci da rashawa da sauransu zai shigo. Amma in ka haɗa mutane suka yi ƙungiya, suka nemi abin da suke so, suka yi wa kansu, ya fi za a fi ganin alfanan wannan abin.
Masu kallo da sauraro, duka duka iya abin da lokaci ya ba mu damar kamu kenan a tattaunawa da muka yi da Farfesa Tukur A. Muhammad Baba, shugaban ƙungiya ko kuma in ce tsangayar halayyar ɗan adam ta jami'ar birnin ta, wato ta jami'ar gwamnatin tarayya da ke birnin Kebbi a jihar Kebbi kenan. Haka zalika shine jami'in yaɗa labarai na ƙungiyar tuntuɓa ta arewacin Najeriya, wato Northern Consultative Forum. Haka zalika yanzu haka yana riƙe da sarautar ɗan iyan mutum biyu da ke jihar Taraba. Yanzu kuwa a madadin shi bakon da muka tattauna da shi, sai kuma Al-Amin Safiyanu, a madadin Abu Ubaida Dan Juma Ladan, ni Muhammad Suleiman Yobe nake cewa mu kasance da ku a wani mako domin ji da kuma sabon wani shirin da za mu tattauna da wani. Mu kasance lafiya. Muna godiya, Farfesa.
Jama'a, ina godiya da kuma kullum ina mana fatan alheri, ina wa ƙasar mu fatan alheri.